Kamar yadda sunna take cikin sallah da bid'a ke cikin sallah, haka nan yaƙi ma akwai sunna, akwai bid'o'i. Shi yasa dole har jihadi ba a iya yin shi sai da malamai, sai da malamai. Amma masu kiraye-kirayen nan na jihadi saka samu sun yi nesa da malamai, bal alaƙarsu da malamai ma mai tsami ce. Malamai na inkarin aikinsu, su ma suna inkarin aikin malamai. Mutum zai bugi ƙirji ya ce ya ba da fatawa a tafi Siriya a jiya wai a taimaka ma mujahidai. Ya ba da fatawa mata ma wai su tafi Siriya su je su samu mujahidai na bukatan mata. Wai fatawa ce ta sunna. Malamai ke yin wannan tare da taimakon ulil amri, amma ba wai kawai da'i mai wa'azi kawai ya zo ya yi wannan furuci ya ce yana magana da yawun al'umma. Ya zamo cikin ruwaibida, ya zamo cikin ruwaibida wanda yake magana da yawun al'umma, wanda shi kuma ba kowa ba. وكذلك دم المعاهد الذي بينه وبين ولي المسلمين عهد، أو بينه وبين أحد أفراد المسلمين أمان، فإنه حرام الدم بالعهد والأمان. An haramta wannan zubar da jinin wannan ta alƙawarin nan da kuma amana da aka yi samu tsakanin juna. Wallahu jalla wa ala yaqulu: wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Kada ku kashe rai wanda Allah ya haramta sai fa da haƙƙi. Kashe rai yawanci fushi in ya zo, ka ɗauki wuƙa ka daɓa ma wani, ko an sa mai guba a cikin ruwa ko abinci ya sha ko wani abu, ko a je a haɗa baki da waɗansu masu kisa su je su kashe shi. Duk nau'in yadda aka bi na kisa, ko da da kalma ce, fuqaha'u na ƙarfafa wannan magana, walau bi shiqqi kalima, shi ma ana kashe mutum duk wanda ya taimaka da rabin kalma wurin kisa. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Haka nan mata wanda yake ga ɗa a cikin su ya kai wata 4, shi ba a sha magani a kashe shi, wannan kisan kai. Saboda wannan lokacin ne yi umaru bi arba'i kalimatin. A wannan lokaci ake ce ake ba ɗa waɗannan abubuwan huɗu. Ciki akwai ana busa mishi rai, fa yunfakhu fihi ruh, ana busa mai rai sai a tabbatar mai da waɗannan. Don haka yana da rai kenan wata 4. Tunda aka ce inna ahadakum fi batni ummihi 40 yawman nutfa, na farko, sai 40 yawman, sai kuma 40 yawman, ka gani alaka mudgha. To kaga huɗu, 40 40 40, kaga wata 4 kenan. 30 30 30 ga 10 10 10 nan su ma sun ba da wani watan. To kaga a wata 4 kenan an sa mishi rai, tunda lokacin ne fa yunfakhu fihi ruh. To ba a kashe ɗa in ya kai nan, ko likita ne ko mace ce, duk wanda ya wannan to yana cikin laifi wanda ya yi na kisan kai. Wan nafsul lati harrama Allah hiya nafsul mu'mina, ran da Allah ya haramta wato mumina musulma ita ce ake magana a nan. Awin nafsul mu'ahada, ko rai na kafiri da yake ƙarƙashin amana, wanda yake ƙarƙashin amana shi ma haramun ne a kashe, ba a taɓa wannan. Awil musta'mana, ko wacce aka bata aminci, wannan an yi alƙawari da shi, shugaba ya amince su zauna a zauna tare da su, wannan kuma wani musulmi ya ba shi amana cewa kada a kashe wannan. Hadhihi an-nafsu allati harrama Allah, wannan su ne rayuka da Allah ya haramta. Fala yajuzu an tuqtala illa bil haqq, baya halatta a kashe ta sai da haƙƙi. Wal haqqu huwa ma bayyanahu rasul sallallahu alaihi wasallam. Me haƙƙin kashe ran? Shine abin da manzon Allah ya bayyana sallallahu alaihi wasallama a baya da abubuwan nan uku, bi ihda salasin, ɗayan uku, imma isas nafsin bi nafs, ko dai kisasin rai da rai, wannan ya kashe wannan shi ma an tabbatar an ba taɓin hankali ba wani abu ya cancanci shi ma a kashe shi, sai a kashe shi. Idan ya zamo a da Allah ku kula da yaran da ke wurin nan, Ku tura wannan abin ya koma baya don mu samu nutsuwa. Idan suna da wayo, gara su dawo nan. Tayyib. Na san da yara gidansu ɗaya ne. Tayyib. Imma qisas nafsin bi nafs wa imma zanin muhsan, ko kuma ya zamo mutum ne ya zina bayan ya taɓa aure na shari'a, aure na shari'a tabbatacce. Yurjam hatta ya mutu. Shari'ar Musulunci ta ce a jefe shi har ya mutu. Wanda yake ganin rashin imani ne ko tausayi ga wannan shari'ar, to shi ne ya samu taɓin hankali, saboda ina zai yi da nasaba? A ce babu aure an haifi ɗa, to waye uban shi? Su waye ‘yan uwan shi? Wa zai aura, waye ba zai aura ba? In aka bar abun haka, sai ka ga mutum ma ya auri ‘yar shi, saboda ya ce watsatsiya, ‘yar shegiya, ‘yar shege, kawai yawo take a titi, bata san ubanta wai dai a bata labari. Kamar yadda waɗansu masu wani addini suka ce za a yi wannan na ɗan lokaci da sunan mutu'a. Shi yasa duk 'ya'yan shegu sun cika tafiyar. To duk tafiyar da 'ya'yan shegu suka yi yawa dama ba za ta yi albarka ba, saboda duk a titi aka same su. Shi yasa irin wannan dama shaidan yake watsa su gaba ɗaya. To dole ne a tsare nasaba, waye uban wannan, waye kakan wannan, waye ɗan wannan. A shar'ance ta aure ake samun wannan, amma in ba ta aure ba a samun shi, dan ba zai gado ba. Wannan shine zance mafi inganci a wurin fuqaha. Dan shege baya gado, baya gadon uban shi. Dan shege baya gado saboda ba dan shi ba ne. Dan wane ne shi? Dan maman shi kawai. To shi yasa dole ne a tsara nasaba. To wannan ba za a zargi Musulunci da cewa bai yi tausayi ba, a jefa mutum har ya mace. Ai daidai da daidai ake yi. Wasu fuqaha suka ce lokacin da yake ɓannan shi, duka jikin shi yake jin lazzan da yake ji. To yanzu ma da ake mai ukuba, duka jikin shi ake so ya ji. Kuma in ya tuba shine kafaran shi, wannan azaban da aka mai a duniya shine kafaran shi. Ana sa ran in ya koma ga Allah an yafe mishi, ko in ta koma ga Allah an yafe mata, kamar yadda ya faru a zamanin manzo Allah sallama, aka jefe ta. Sayyidina Umar ya ce jinin makiya Allah ko kaza, za ka yi makiya Allah sallah? Ya ce a ta tuba, tuban da inda za a raba mutanen Madina zai isa kowa da kowa, zai isa kowa da kowa. Wanda ya nuna Allah yana karɓan tubansu, Allah yana karɓan tubansu, yana karɓan tuban wanda ya yi wannan. Baya kamata a ci gaba da riƙe shi da wannan laifi. Sun riga sun mutu, sun tafi ga abin da suka tafi gare shi. Allah ya tsare mu, ya tsara al'umma ga wannan. Yurjam hatta ya mutu, za a jefe shi har ya mutu. Wa imma murtad yuqtal li riddatihi, ko kuma wanda ya ridda sai a kashe shi saboda riddan da yayi. Hadha allazi yabihu damu almuslim, wannan ne yake yabihu damal muslimi, wannan shine yake halatta jinin musulmi. Wa ma ada zalika fa inna damal muslimi haramun. Duk abin da ba wannan ba, to jinin musulmi haramun ne a taba, illa idza kana hunaka bughat aw khawarij, sai in akwai yan fashi ko sara suka ko yan shara wanda suke kashe mutane har ya tabbata sun kashe, to irin waɗannan, to su waɗannan jininsu shi ma yana halatta saboda difa'i, kare kai. A wurin kashe su wannan kashe, a wurin kare kanka ka kashe su, ba a cewa kai an kama ka da laifin kisa yanzu. Au khawarij, ko khawarijawa, khawarijawan da suke aiki a aikace da wanda suke ba su fatawa, Duk wannan in an kama su an kai su kotu, alƙali shi yake da daman ya yanke musu wannan hukuncin, ya ce mun same ka da laifi rana kaza, ka rubuta wasiƙa zuwa ga mutanenka su je su ɗau makami su yi ɓanna. Rana kaza a Juma'a ko a wa'azi ka yi lacca ka ce a je a kasowa ne, an kama ka an same ka da laifi dumu-dumu. Ko rana kaza ka tara mutane a cikin ɗakinka ka ce musu su tafi, kada wanda ya ji tsoro ya je a kakkashe suwa da wane, game da manyansu a Misra suke ta yi. Sun shigo sun yi fatawan kuma sun shigo da makami kuma aka kama su. Jami'an tsaro suka kama suna shigo da makami, aka je aka yanke musu hukunci. Amma yanzu ana ta cewa shahiduwa ne, shahiduwa ne, shahiduwa ne, shahid ba kawariji. To in an sami irin waɗannan masu halatta jinin musulmi da zunubi da halatta a kashe su a aikace ko da fatawa, to su ma ya halatta a kashe su. Bi ma'ana ba ambata cikin wancan hadisin ba, shine ma da yake faɗin akwai waɗansu nusus da suka nuna waɗannan ma suna ciki. Kharaju alal muslimina aw baghaw alal muslimina, ko dai sun yi khuruji akan musulmi ko kuma sun yi ta'addanci akan musulmi. Fa innahum yuqataluna, su ma ana kashe su. Me yasa? Daf'an li sharrihim la li kufrihim, dan kare sharrin su ba wai don an ce an kafirta su ba. Wannan yana daga cikin adalci na Ahlus sunna, su feɗa bayani dalla dalla. Sai a ce in ka ce wane yayi bid'a, wai kai ka ce wane dan bid'a ne. Rashin adalci na wurin 'yan son zuciya. In ka ce wane ya yi bid'a, dukkanin dalilan bid'a sun tabbata, ga dalilai sun yayi su dumu-dumu, ba ƙarya ba, ba ƙaƙe ba, gashi nan kowa na gani kamar rana da 12. Sai a ce a ka ce wane ɗan bid'a ne. To daɗin abin shine ita ƙarya ba ta zuwa ko'ina, sai ta haya haya hayanta sai kuma ta dawo musu. Ahlus sunna kuma ba abin da zai sa su fasa, suna ta harkokin saboda sun san gaskiya na tare da su. Abin da suke faɗi dalili ne ya tabbatar. Idan duk duniya sun ki, yau ne kawai, ka jira gobe ka gani. Haka gaskiya take. Ja alhaq wa zahaqa albatil. Haka nan in gaskiya ta zo ta faɗi kan ƙarya, fa yadmaguhu fa idza huwa zahir, rusa shi za ta yi kawai kaga ta tafi. Haka nan abin yake. Ƙarya sai ta riƙa tafiya kaman ga ruwa kana gani akan titi, in ka zo kusa sai ka ga babu ruwan. In rana ta bugi kwalta kana tafiya sai ga kaman ga ruwa can yana tashi sama, kana zuwa sai ka ga babu komai. Haka nan kuma kumfan ruwa haka yake taruwa, bayan ɗan lokaci ya washe. To haka Allah ya siffanta su. Amma ma yanfa'un nas fayamkusu fil ard, shi na gasken ba kumfa kumfan nan zai tashi ba, yana nan kwance, kumfa ta zo ta rufe shi, ba ta lokaci za ta washe, sai ka riski ruwan gaskiya. Shi yasa babu garaje a da'awar sunna, babu garaje. Allah zai tabbatar da abin shi. Inda mu masu garaje ne, shekara 14 ya isa komai ma za ka yi kai. Amma saboda mun san lokaci na zuwa, kuma mun ga lokacin ya fara zuwa, masha Allah. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. To haka muka ga mutane yanzu ko ta ina jama'a ne bayan Allah salafawa daga ko ina suna fitowa. Su ko waɗancan da suka daɗe suna gaya mutane salafiya salafiya, alhalin sururiya suke baku. Sai gashi yanzu sun fito ma suna ikirari da kansu, suna kara wannan hanyar tasu. Kuma da sannu zan zo muku da shi nan ku ji bayaninsu insha Allah. Da kansu so suka yi ikirari, da kansu suna kara hanyar tasu, kuma suna nuna a kan shi suke, kuma suna kara irin mutanensu, irin mutanensu na duniya wanda dai an san su dai. To su kuma suka ambaci sunansu da kansu, masha Allah. Wato haka in Allah ya tashi kawo buɗi yake yi.